Misali mu ce akwai na jiha kaza, akwai na jiha kaza, akwai na jiha kaza. Fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Ga Fir'auna da jama'arsa, ga dandason al'umma da suka zo ganin yadda za ta kaya, ga Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun, sannan ga bokaye sun shigo sahu-sahu a filin taro. To shikenan, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Na'am.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allah ya ce, qalu ya Musa, an haɗu a fili, sai suka ce ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkin, kai za ka fara baje kolin naka ko mu da mu fara? A suratu Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Qala bal alqu.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa.
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Qalu ya Musa, suka ce ya Musa, imma an tulkiya, ko dai kai ka fara zuba jefa kayanka, wa imma an nakuna nahnul mulkin, ko mu fara jefa namu. Kamar yadda arama ya karanta a suratul Taha, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, kai zaka fara zuba kayanka na tsafe-tsafenka ko mu fara namu. Kada sai ce musu bal alqu, ku zuba naku. Ka riƙe wannan a matsayin ka'ida ta rayuwa. Shi Allah yana jarabtan mutum gwargwadon imaninsa. Jarrabawa ba za ta gushe ba, amma dai ka ɗauka duk ƙarfin mai ƙarfi, lokacin da zai yi faɗa da kai, in kana kan gaskiya ka kwantar da hankalinka, ba da kai zai yi faɗan ba, da gaskiyar ne. Kuma tun da gaskiyar ne, wallahi ba zai iya ba. Karka razana, karka ɗaga hankalinka. Faɗan in dai akan gaskiya ne, to da gaskiyar za a yi rigima. Ita kuma gaskiya ba za a taɓa galaba a kanta ba. Amma kai da kake tare da gaskiyar za ka iya haɗuwa da jarrabawa, jarrabawa kuma za ta wuce, jarrabawa kuma ko ba akan gaskiyarka ba za ta iya zuwa. Jama'a muna fahimta? Duka annabawan nan akwai wanda bai haɗu da jarrabawa ba? Babu. To ita jarrabawa in ma bata same ka akan gaskiya ba, za ta same ka akan acaba. Haka ne ko haka? Haka ne. In ma bata same ka akan tsayawa akan gaskiya ba, za ta same ka ko da kana bacci. Saboda ka ita jarrabawa sunnar Allah ce a rayuwa. To amma dai lokacin da kake kan gaskiya ka tsaya, don gaskiya gaskiya ce. Kuma duk lokacin da kake kan ƙarya, ko da ka ga a karon farko ka yi galaba, to fallasa yana biyowa baya. Haka wannan tsarin rayuwa yake, haka Allah ya tsara. Duk kuma ƙarfin mai ƙarfi, lokacin da ya tinkari gaskiya, wallahi ba zai iya da ita ba, ba zai iya da ita ba. Ƙala bal alqu, sai ya ce musu a'a, Ku fara jefa naku. Ƙala alƙu, ya ce ku jefa. Falamma alƙau, lokacin da suka jefa kayan tsafinsu, saharu a ayunan nasi, sai suka sihirce idandunan mutane. Wastarhabuhum, suka rikita mutane, suka tsorata mutane. Waja'u bi sihirin azim. Allah ce sai suka zo da sihiri mai girma. Filin taro kawai sai ya rikici. Wannan raƙuma ce ta rikide ta zama kaza, sanda ne ya rikide ya zama abu kaza, waccan igiyar ta zama kaza, wannan abun ya zama kaza. Ai abunda yake suke so su cimma shine su zo da abinda Annabi Musa bai isa ya zo da shi. To tun da kuma gama garin mutane ne, domin dama babban abun tausayi a rayuwa, wadda yake rayuwa ba bisa ilimi ba, shi ba abin da ba za a zo mishi da shi ba, ba abin da ba za a zo mishi da shi ba. Ai kaji mutum yake ce ai malamin nan suna rikita mu, kana rikita kanka ne, sai ka rikita kanka. Inda kana karanta wannan in ya faɗa sai ka je ka duba, wannan in ya faɗa sai ka duba, ba mai rikita ka. Alƙur'anin nan guda ɗaya ne, kuma ƙur'anin nan tun lokacin sahabbai ake sharhansa, ake fassara shi. Wani ya isa ya zo da abin da ya fi na sahabbai? Wani ya isa ya zo da abin da ya fi na tabi'ai ne? To amma ka zauna ka ƙin karatu, kaga ba rikita da aka yi ba, kai ka rikita kanka da kanka.
Allahu Akbar.
To abin da suke so su yi amfani da shi kenan, su zo da waɗannan tsafe-tsafe domin su rikita mutane, domin da su jefa musu cewa ai na Annabi Musa ma tsafi ne. Kun ga tun farkon magana ai abin da suke faɗa kenan. Lasahirun alim, suka ce masihirci ne ƙwararre. To da wannan suke so su rufe abun a idon mutane. To amma ya rufu? Bai rufu ba. Wastarhabuhum, suka rikita su, waja'u bi sihirin azim. Allah ce suka zo da babban sihiri, dama ƙwararru ne. Kun san sai da aka tafi birane aka je aka tattaro su. A suratu Taha ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Igiyoyin da suka watsa, sandunan da suka watsa, yukayyalu ilaihi, sai gashi yana rikida a idon Annabi Musa, annaha tas'a, kamar suna tafiya sun dawo abubuwa masu rai, suna kaiwa suna komowa, macizansu suna kai tsara. Fa aujasa fi nafsihi khifata Musa. Annabi Musa sai ji tsoron wannan fitinan, tunaninsa karfa wannan abun ya zama sanadiyar batan mutane. Eh, tunda ya ga sandarsa ita ma macijiya take zama, gashi sun zo da nasu suma sun rikide sun zama macizai. Kaga dole ya ji tsoron karfa a gagara bambance tsakanin nashi da nasu. To amma tun da ɗayan gaskiya ne ɗaya ba gaskiya ba, dole da a gani. Matukar magana gaskiya ce, ko ba da a fahimce ta a lokacin ba, ‘ya'ya da jikoki sai su fahimta. Karka ji shakkan faɗan wani abu da kasan gaskiya ne, ko wanda ya ji yau bai yadda ba, to wani sai bayan ka mutu zai zo ya yadda. In dai gaskiya ne ka faɗi gaskiya. In dai gaskiya ne ka faɗi gaskiya. Wannan sanda ce ta zama macijiya, nasu ma sanduna ne suka zama macizai, suka zama abubuwa daban-daban. Kaga ai za a ce ba za a iya bambance wanne ne ba wanne ba, to amma Allah ya bambance. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Sai ga igiyoyinsu da sandunansu Sun rikida suna kai kawo a filin taro, wannan ya harba ya yi can, wannan ya juya ya yi can, sihiri ta ko ta ina. Fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa. Annabi Musa sai ya ji tsoron karfa wannan fitinan ya tafi da imanin mutane, sai ya ɓoye abun a ransa. Qulna la takaf. Allah ce sai muka ce mishi kar ka razana, innaka antal a'la, kai ne a sama domin kana tare da gaskiya. Kai ne a sama tun da kana tare da gaskiya. Allah ya ce wa auhaina ila Musa.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون.
Na'am, Allah ya ce wa auhaina ila Musa. Yanzu ba sun zuba abubuwan da suka zuba ba? Filin taro ya hargitse, ka suranta, za ka ji ana irin ihu ɗin nan, irin an ci gari. Fir'auna yana zaune yana kallo, Hamana yana zaune yana kallo. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Lokacin da Annabi Musa ya ga ƙura ya tashi, kayan tsafi an baje koli, abubuwa sun rikida an canza. Kala Musa sai ce ma ji'tum bihi sihir, ya ce duk abin da kuka zo da shi ɗin nan tsafi ne. Inna Allaha sayubtilu, ya ce kuma Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, ya ce Allah bai kyautata aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi. Annabi Musa ya ce Allah zai tabbatar da gaskiyarsa da kalmominsa, walau kariha al-mujrimun, ko mujrimai ba su so. Wa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ma Annabi Musa an alqi asak. Allah ce ma Annabi Musa jefa sandanka. Ba shi kenan in Allah ya ce kai kan ai an gama. An alqi asak, Allah ya ce ma Annabi Musa jefar da sandanka, fa idha hiya talqafu ma ya'fikun. Annabi Musa na jefar da sandan nan sai ta zama macijiya, sai ta dinga bin macizan tsafe-tsafensu da sihirce-sihircensu da duk kolin tsafi da suka baje. Sai macijiyar Annabi Musa ta je tana haɗe su. In ta haɗe wannan raƙumin, sai ta je ta haɗe wannan bujimin, sai ta je ta haɗe wannan, sai ta haɗe wannan, sai ta haɗe wannan, sai da ta lankwame duk kayan tsafin. Malamin tafsiri suka ce ta zo ta fasa kai a gaban Fir'auna. Ya ce Musa ka zo ka kama wannan abin ba. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Allah ya ce jefa sandanka, duk abin da suka yi nan tsafi ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce masihirci bayi nasara a ko'ina, baya nasara a ko'ina. To shikenan sai ga sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ta cinye duk kayan tsafe-tsafensu, ta kuma dawo ta tsaya.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam je ya riƙe sandarsa, yana ɗaukan macijiyar sai ta zama sanda a hannunsa.
Allahu Akbar. Allahu
Ba shi kenan kuma in akwai wani ma ya shigo ba.
Allah.